Shugaba Trump yana shirin ficewa daga yaƙi da suke yi tsakanin ƙasar Iran da Amerika. Ya gaya wa mai bashi shawara, senior aide ɗin shi, cewa yana shirin ficewa idan ƙasan Iran sun yadda za su buɗe Strait of Hormuz. To shi ya ɗau alƙawarin cewa zai fice daga wannan yaƙi har abada. According to Wall Street Journal, without achieving nuclear objectives. Wato manufan ƙasan Amerika a yaƙin nan shine ta hana ƙasan Iran mallakan nuclear bombs, sannan kuma ta kifar da gwamnatin ɗin IRGC, amma bata cimma burinta ba ko kaɗan. Yanzu yaƙin ma ya bar daga maganar nuclear bombs, maganar kifar da gwamnati, ya koma maganan ya za a yi a buɗe mashigin jiragen mai wanda suke wucewa, gas da oil wanda suke wucewa. Kusan 50% na mai da yake wucewa ta wannan mashigin ne, mashigin Strait of Hormuz. So yanzu an daina maganar nuclear bombs, yadda Iran za ta mallaki nuclear bombs, an daina wannan magana. An koma cewa ya za a yi Iran ta buɗe wannan mashigin shipment na cargo ship na mai da ake wucewa, wanda kusan dukiyan duniya gaba ɗaya yana wucewa ta wannan wurin ne. Kamar yadda Donald Trump ya nuna cewa shi zai fice daga wannan yaƙin, because ya nuna alamun cewa ƙasan Amerika ta gaji da wannan yaƙin, saboda duk wani, kamar da na gaya muku, duk wani dabarun ƙasan Amerika ya ƙare. Dabaran su na farko shine yanda za su ringa kai hari su rage ƙarfin ƙasan Iran, su yi amfani da kinetic means, shine gadodin ƙasan Iran, duk wani hanyar wucewa su toshe, su datse, sannan kuma su ringa kai hari har sai ƙasan Iran ta yarda ta yi surrender, cewa to ta yarda cewa za ta bi tsarin ƙasan Amerika. To kuma bai yi ba. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine kamar yadda na gaya muku cewa za su yi blockade. Blockade shine za su tare jirgin ƙasan Iran a wannan Gulf of Oman kusa da Strait of Hormuz, kar jirgin ƙasan Iran ya wuce, saboda ta sa economic pressure wa ƙasan Iran, wato pressure na cewa ba ma samun kuɗin shiga, bari mu bi ƙasan Amerika buƙatunsu, mu janye buƙatunmu mu bi buƙatun ƙasan Amerika. Shi ma bai yiwu ba, ba su yi nasara ba. To na uku shine su zo su yi amfani da resistance groups, wato wannan Kurdish region na ƙasan Iraki da kuma Iranian Kurdish, su ringa ba su surveillance equipment da kuma wire tapping da kuma makamai, su ringa bi ta yammacin ƙasan Iran su shiga. Shi ma ba su yi nasara ba. To me ya rage musu? To sulhu. Sulhu kuma Iran ta ba da condition. National Security Supreme of National that is National Supreme National Security Council, that is Secretary, ya yi wani magana, ya ce na ƙasan Iran, Mohammed Bagher Zolghadr, ga abin da ya ce. Ya ce kafin nan mu buɗe Strait of Hormuz, sai ƙasan Amerika ta bi tsarinmu da dokokinmu, sai ta bi condition, sharaɗin da muka ɗora mata. Me sharaɗin da ƙasan Iran? Na ce na farko shine ƙasan Amerika ta yarda cewa ba za ta ƙara kai mana hari ba da ƙasar Lebanon da ƙasan Yemen da ƙasan Iraki da kuma Palestine. Sai sun yarda ba za su ƙara kai hari wa resistance groups namu ba. Wayannan ƙasashen guda huɗun da na kira muku, Iran, Iraki, Lebanon, Yemen, sai sun yarda ba za su ƙara kai hari ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine US naval blockade wanda yake Gulf of Oman kusa da Strait of Hormuz, su yadda cewa ba za su ƙara tare jirgin mu ba. Wannan condition na biyu kenan. Condition na uku shine ƙasan Amerika ta yadda cewa duk wani dukiyarmu da ke hannunta, frozen asset, ta ɗauka ta bamu mallakan mu. Sannan na huɗu shine war damages, duk wani damages, duk wani critical infrastructure damages, duk wani asarar da muka yi a wannan yaƙi, sai ta biya mu diyya, sai ƙasan Amerika ta yarda za ta biya mu diyya. Na biyar shine duk wani takunkumin da aka sa mana, duk wani takunkumi da aka sa mana, dole sai an cire wannan takunkumin. Duk wani takunkumi da aka sa mana, sai an cire wannan takunkumi. To idan sun bi wannan sharuɗan da muka sa musu, to lallai mu kuma za mu buɗe Strait of Hormuz. Amma tattaunawa da muke na buɗe Strait of Hormuz tsakaninmu da Oman na wucin gadi ne, ba na har abada ba ne. To shi kuma according to Wall Street Journal, Donald Trump yana yunƙurin ficewa ko da a ce bai samu abin da yake nema ba na hana ƙasan Iran mallakan makamin nukiliya. Shi yasa Benjamin Netanyahu yake so ya fara kai hari ƙasan Iran. Ya ce in dai yana raye, we will never allow Iran to acquire nuclear bombs. Ba za mu taɓa bari Son Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, sai dai in dai ina raye, ya ce ba zai yadda ba. Shi kuma Donald Trump ya yi warning ɗin shi consequence abin da zai faru. Ya ce ba za ka iya kai hari kai kaɗai ƙasan Iran ba. Ya ce akwai matsala idan ka kai hari ƙasan Iran, abin da zai biyo ba ba zai yi kyau ba. Su kuma Amerika sun nuna cewa su wannan yaƙin sun gaji da shi, ba za su ƙara koma ba. Saboda me? CENTCOM Commander Brad Cooper an yi meeting da shi da Chief of Staff Dan Caine, JD Vance da US Secretary Marco Rubio sun yi meeting inda suka tattauna cewa fa abin da ya fi dacewa shine su janye sojojinsu, su daina wannan yaƙin. Saboda me? Limited, ya ce nasararsu is limited, ba shi da yawa, ba su kuma alamun cewa za su iya nasara a wannan yaƙin. Sannan wannan yaƙin kuma duk wani dabarunsu ya ƙare. You understand? Iran ta yi exposing ɗin ƙasar Amerika, ta tona asirin ƙasar Amerika cewa idan ka gama da duk wani Patriot radar system nata da sansanin sojanta a duk inda take, to ka ci ta da yaƙi. To abin da ya faru kenan. Allah sa mu dace, Allah taimake mu.